Inda za ku ji an ɗaura auren fitaccen jarumin nan, wato G-Fresh, wato celebrity a wato kafar sada zumunta ta TikTok, inda aka ɗaura auren shi a garin Yola. Matar da ya samu kuwa sunanta Maryam. Allah ya ba su zaman lafiya. Bari mu kunna muku bidiyon ku ji da kunnenku kuma ku gani da idonku.
To, yanzu dai na cika miki burinki. Fulanin daji, Maryam, my Nicki Minaj, kyanki ne yayi yawa, shi yasa nake ɓoye ki. Saboda kada mayu, akwai mayu, akwai kafiran mayu. To, Allah ya ba mu zaman lafiya. To, amin.
G-Fresh Al-Amin ya ɗaura aure ne wato a garin Yola, inda zai ɗauki matarsa ya koma Kano. Wato a makonni 3 da suka gabata, inda a kafafen sada zumunta inda G-Fresh yake cewa zai auri Alfa, inda abin yake ta kaiwa yake ta kai kawo, wato inda ake ta maganganu a social media. Ya ɓoye sirrin ne don saboda wato maganganun mutane. Yanzu kuma Allah ya kawo lokaci inda ya bayyana akan cewa wato baya so mutane su yi ta yawan magana ne, dalilin da ya sa ya ɓoye amaryarsa. Wato wannan gidan sirikansa kenan a garin Yola, inda yanzu zai ɗauki amaryar tasa wato ya kai ta garin Kano. Fatan da za mu yi masa, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kaɗe hau da bala'i, Allah kuma ya kawo zuri'a ɗayyiba, Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Bari mu kunna muku bidiyon ku kalla.
Amarya ta fito tare da danginta da kuma ango. Ango ma ya shiga cikin wannan dangi daga yau. Ango ya shiga cikin wannan dangi daga yau, kuma ga mama. Mama, a sa musu albarka, a musu addu'a. Duk wannan barbaɗin surutan da ake a social media, kada ya bi su, magana ki ta bi su. Allah ya sa, amin. Amin.
Amin, mama.
Amin.
Fatan mu da Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah wata rana war haka za mu je suna.
Insha Allah.
Komai da komai.
Maman na roƙon alfarma ɗaya. Idan an samu namiji an haihu, a sa sunan manaja.
Wannan kan sha mata.
Allah sarki, mama ta biyo mu har waje. Za a tafi da 'yar gidan mama. Allah sarki.
Wai kai me yasa baka, wai baka jin kunya ne wai? Ya kai shiru mana.
An samu takwara a garin nan, akwai E-Fresh.
Ya sunan ka?
Ga E-Fresh,
Ga babban gani amarya. Kai ganin amarya?